Azkar ya zauna ya ci gaba da yi har lokacin sallah ya cika, aka kira sallah ya bi jam'i. Ko da aka idar bai tafi ba, nan ya zauna ya ci gaba da karatun Alƙur'ani har aka kira isha, ita ma ya yi cikin jam'i kafin ya fito. Cikin tafiyarsa ta nutsuwa haɗi da ƙasaita ya koma ɗakin shi. Indomie ya dafa saboda ta fi sauri dan yunwa yake ji. Wunin yau bai ci komai ba tun tea ɗin da ya karya da shi. Ko da ya gama ci tashi ya fita ya rufe ɗakin, ya fita strolling don ya riga ya saba duk dare sai ya fita ya yi exercise, haka ma da safe. A hankali yake bin gefen titi yayin da ababen hawa ke ta tsirga gudu a titin. Bai yi nisa sosai ba ya dawo don ba sanin garin ya yi sosai ba, kar ya je ya shiga inda ba zai fito ba. Addu'ar bacci ya yi bayan ya rage kayan jikinsa don baya bacci da kaya kowane iri ne. Boxers ne kawai ya bari, ya ja blanket ya rufe rabin jikinsa bayan ya ƙure gudun fanka kasancewarsa mai matuƙar son sanyi ne. Sanye da dogon jeans ya fi fatar jikinta ya kwanta ta sako, rigar jikinta buɗaɗɗiya ce da ta sako har kan cinyarta, sai dai ta ɗaure ta daga ƙasan ƙirjinta da zaren da aka tanada. Ƙafarta sanye da wani takalmi mai tsini kamar kullum, hannunta ɗauke da wayoyinta biyu sai makullin motarta. Abinci mai gado ke ci a dining tare da Awwaf. Tana da tahowa mai gado ta ja wani dogon tsaki tana rarar bayanta wanda tana jin ta amma ta yi mata banza. Har ta kai ƙofar fita falon ta dawo zuwa kan dining ɗin ta ja kujerar gefen mai gado ta zauna. Ruwan Lipton da ke cikin flask ta siyaya a kofin gabanta, ɗauka ta yi kamar za ta sha. Ta kai kusa da bakinta kawai sai ta sake shi daidai ƙafar mai gado. Wani irin ihu mai gado ta tsala na tsananin azaba yayin da ita ma Kisna ta taya ta. Ihu take tun ƙarfinta tana tsalle, kai ka ce ita ruwan ya zubarwa. Da gudu Momi ta bar kujerarta ta jawo mai gado jikinta, har lokacin Kisna ba ta bar ihu da tsalle ba. Daidai lokacin kawu ya fito. Ƙara ɓare baki ta yi tana kallon kawu tana yarfa hannu. Wayyo abuna, wayyo nanata, wayyo ƙafata za ta cire, wayyo Allah sai na rama. Haka take ta ihu tana faɗa kamar gaske. Da sauri kawu ya ƙaraso ya tsuguna gabanta, menene ya same ki daughter, faɗa min me ya faru. Ta ce ba mai gado ba ce, daga kawai na zo zan fita shine ta ce min wai karuwa. Ni kuma na ce mata ai a wajen uwarta na koya, shine fa kawai ta ɗauko ruwa mai zafi ta watsa min a ƙafa. Da suka ga za ka fito sai kawai ta zuba wa ƙafarta kaɗan wai don kar ka yarda da ni. Wani irin zabura kawu ya yi ya je wajen mai gado da suka saki baki suna kallon Kisna da ke matsar ido tana kirɓa ƙarya. Wani irin zazzafan mari kawu ya sauke wa mai gado. Ai tuni ta manta da ciwon ƙafarta ta shige bayan Momi tana ihu. Binta kawu ya yi zai dake ta tana ƙara laɓewa bayan Momi. Garin haka Momi ta samu rabon mari, an je marin mai gado ta tare aiko ya sauka a fuskarta. Wace irin dariya ce ke cin Kisna amma ta daure ta haɗiye sai da ta tabbatar ƙafar mai gado ta yi tsami saboda taka ta da take yi. Haka ma shi kansa kawu ya gaji, sannan ta kwaɓa fuska ta ce kawu ka ƙyale ta ka je wajen aikinka, na haƙura, amma gaskiya in ta ƙara sai dai ta bar min gidana ita da uwarta don ita take zuga ta. Ran nan na ji tana cewa wai a zuba min maganin ɓera a abinci. Zaro ido kawu ya yi cikin tashin hankali zuciyarsa na bugawa, amma wallahi Halima ba ƙaramar mara mutunci ba ce yake. Yanzu so kike ki kashe yarinyar tun kafin burinsa ya cika, ai kuwa za ta ga iskanci. Ai dama sai ya ce ai dama na san duk abin da ke faruwa ita take shirya shi saboda tsabar baki da mutunci. Ke cewa a kashe 'yar ɗan uwana ba ni da kamar ta? Shi ma kuma ba ni da kamar sa, to ki je gidanku sai na neme ki. Zaro ido Momi ta yi, yanzu Alhaji Ni za ka ce wa in tafi gidanmu saboda kawai wannan shegiyar yarinyar ta ƙulla min sharri sai ka yarda? Ai shi kenan, da ƙafarka za ka zo nema na. Kisna ta ce, ka ji ko kawu, dama ran nan take faɗawa ƙawarta wai ai ko ka kore ta ba ta yin sati 2 kake biyo ta saboda ba za ka iya rayuwa ba sai da ita, cewar Kisna tana kwaɓa baki irin mamakin nan. Ai kuwa kawu ya shaƙa, wato har ƙawayenta take barbaɗawa ba zai iya rayuwa ba ita ba, to kuwa za ta sha mamaki. Ya ce, kar ki bari in dawo in same ki, in ba haka ba wallahi sai na baki mamaki kuma za ki ga abin da zai biyo baya. Yana faɗar haka ya fice fu cikin fushi. Yana fita Kisna ta tashi daga zaunen da take tare da kakkaɓe kayanta. Fesin kaf ɗinta ta gyara wa zama. Ta saka hannu a aljihu ta ciro cingam ta ɓare ta jefa bakinta. Cikin ɗaku ɗaiɗayi ta ƙarasa gaban Momi da ta daskare tsabar takaici da baƙin cikin korar da kawu ya yi. Ƙasƙasaka Kisna ta tauna cingam ɗin bakinta tare da yin ƙwai ta hura Momi. Ta ce, to ya kika gani Halima? Ai dama sai da na faɗa miki in har baki taka wa ‘yarki birki ba wata rana za ta janyo miki abin da ya fi ƙarfinki, to kaɗan kuka gani. Juyawa ta ta nufi ƙofa cikin takunta na cikakkun 'yan mata masu aji da ji da kansu ta fice. Yau ma kamar kullum cikin salon tuƙinta ta figi motar ta da gudun tsiya ta hau kan titi, wani irin gudu take kamar ba kowa a titin sai ita kaɗai. Zagi da tsinuwa kam ta ɗebe su kamar yadda ta saba, sai dai ba ta ma san suna yi ba banda earpiece da ke kunnenta. Wani irin hon take zubawa a kan titin tun kafin ta ƙaraso gate ɗin makarantar. Da hanzari security biyu da ke zaune suka tashi suka buɗe gate ɗin don tuni sun gane ta, in har suka ji wannan hon ɗin to ita take tuƙa kanta kuma ba ta jira don ta taɓa yin gaba da gate ɗin aka canja ta sa aka canja da kanta ta biya don ba za a iya korarta ba saboda kuɗin da take da shi. Da gigitaccen gudu ta shige makarantar, ɗaliban da ke kan hanya kowa matsawa yake yana ba ta hanya don gudun afkuwar matsala. Fakin ta ya parking space ɗin malamai da ke gefen department ɗinsu ta kashe motar sannan ta zare earpiece ɗin. Fitowa ta daga motar tana gyara zaman baƙin glass ɗin da ke idonta. Hamida ce ta ƙaraso wajenta. Rungumar juna suka yi sannan Kisna ta miƙa mata mukullin mota hannunsa. Sororo Hamida ta yi cikin takaicin yadda Kisna take mai da su kamar wasu 'yan aiki ita da su Suri saboda su ta raina don ba ta yi wa Mina haka. Ba don ranta ya so ba sai don ba yadda ta iya ta buɗe motar. Ta kwaso mata littattafanta kana ta rufe mata ƙofar sannan ta bi ta cikin hall ɗin. Tsayawa Kisna ta yi tana bin hall ɗin da kallo ganin yadda ya cika har ba ta hango wajen zama. Rarraba idanu ta ci gaba da yi har ta hango wani space na mutum biyu sai dai ba kowa a kai. Cikin tafiyar ta irin na tafiyar mage take takawa tana ratsa jama'a har ta ƙarasa seat ɗin ta zauna. Da sauri wani namiji da ke kan kujerar ya hayyako yana faɗa mata wannan seat ɗin akwai masu shi. Ko kallo ba ta ishe shi ba sai ma Instagram da ta shiga tana posting hoton da ta yi yau da safe. Tana zaune kan gado sanye da ɗaya daga cikin kayan training ɗinta kafin ta fita jogging. Ran saurayin ne ya ɓaci ganin ta ƙi ma kallonsa bare ta nuna ta san yana magana. Kun san samarin jami'a da ɗaukar kai ga zuciya, tuni ya sa hannu ya watsi da littattafan da Hamida ta ajiye mata kafin ta koma wajen zamanta. Da wani irin kallo Kisna ta bi littattafan da suka watse a ƙasa kafin ta kalli Hamida da bata ƙarasa seat ɗinta ba. Wani ɗan fito ta yi nan da nan Hamida ta juyo don haka inkiyarsu ne wa juna. Takowa Hamida ta yi ta dawo wajen Kisna.
Miƙewa Kisna ta yi daga seat ɗin kamar za ta fita, sai dai kafin saurayin ya ankare ya ji saukar mari mafi zafin azaba da ya taɓa ji a rayuwarsa. Don Kisna akwai bala'in zafin hannu. Cikin gigicewa saurayin ya fidda hannu da sunan zai rama, sai dai ko kafin ya kai hakan tuni Hamida ta tare hannun ta watsa masa wani matsiyacin kallo kafin ta tsartar da yawu a gefe, alamun dai an raina ka ɗin nan. Sosai hall ɗin ya ɗau shiru kamar ba kowa. Da yawa matan ajin so suke yau a yi musu maganin Kisna don majority sun tsane ta saboda yadda take da masoya kama daga malamai zuwa ɗalibai. Cikin zafin rai saurayin ya miƙe ya fara zagin Kisna, shegiya, karuwa, asararriya, mara tarbiyya. An ji kunya dai wallahi, wai sunan musulma ce amma kusfa kusfar karuwanci ta haddace shi. Na san ba don komai kika zauna kusa da ni ba sai don kin ga sabon jini, bari ki je ko an sosa miki inda yake miki ƙaiƙayi. Ke dai ki sani ƙwalelanki harkar 'yar karuwai kawai, don da alama gado kika yi wajen gyatumi ko gyatuma. Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗau sowar ihu don an daɗe ba a sami mai ƙwarin gwiwar da zai zagi Kisna kamar haka ba. Tun lokacin suna level 1 korar da aka yi wa ɗalibi bayan 'yan sandan da suka hukunta shi ya sa ba wanda ya sake ƙoƙari sai dai a bayan idonta. Murmushi mai ƙayatarwa ta saki kafin cikin daddaɗan muryarta ta fara magana. Ta ce kowa ya yi shiru, kamar yadda wancan jaririn ya faɗa, eh ni karuwa ce, sai dai na fi ƙarfin jarirai wanda shayinsu ma bai warke ba. Wannan gurin sai manya kamar gyatuminsa. Ko ma dai me haka ne dai yanzu tunda ya yi magana haka a samo projector in haska muku yadda muke karuwanci da gyatuminsa. Ihun waje ya sake ɗauka har ma fiye da kafin ta sake ɗaga hannu aka yi shiru. Muna da minti 37 free, ina tunanin hakan ya isa mu ga komai. Kafin ka ce me tantiran mate ɗinsu sun fita sun samo majigi yayin da ragowar ke ihun za su ga eya ne. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga projector an kawo, socket suka kunna tare da jona shi. Kujera Surayya ta da ƙarasowarta kenan ta samu labari ta miƙowa Kisna, zama ta yi tare da harɗe ƙafafunta sannan kana ta tura pickup ɗinta baya. Hakan ya sa gaban goshinta da ke cike da baƙin sassarƙan gashi kwance ya bayyana. Daga zaunen da take a tsakiyar class ɗin ta yi connecting wayarta da projector ɗin. WhatsApp ɗinta ta shiga da sunan mutane da komai na ciki ke bayyana kan projector ɗin. Sannan hankali har ta ƙarasa kan wani suna da ta yi saving da suna kwandon shara ta shiga cikin message ɗin. Can farkon chat ɗin ta koma sannan ta fara scrolling a hankali yadda kowa zai iya karantawa. Bayan ta ƙara wa text ɗin girma. Kankace mai hall ɗin ya kacame da ihu irin kalaman batsan da baban yaron mai suna Ishaq yake turowa. Tsaf suka gama karance text ɗin kafin ta juya zuwa inda Ishaq ke tsaye. Miƙewa ta hakan ya sa kowa ya shiru. Ta ce, "Kana tantama a kan ba mahaifinka ba ne? A nuna maka shaida kenan ko?" Ta tambaya cikin sigar rainin wayan nan. Sunkuyar da kai Ishaq yana zubar da hawaye, kunya da nadamar abin da ya yi. Gashi yana zaman zama cikin mutuntaka ya zubarwa da kansa mutunci. Ƙasaitaccen murmushi Kisna ta yi kafin ta juya gun 'yan class ta ce yaron ya bani tausayi. Kun san mu karuwai akwai imani. Ba zan iya sa hotunan babansa haka ba. Sai dai ya kamata kafin ka san yadda za ka zagi wani ka san su waye iyaye da 'yan uwanka har ila yau. Sannan ka sani ni kaɗai ce Kisna kuma ni kaɗai ce tauraruwa gimbiya. Tana faɗar haka ta juya wajen zamanta da tun farko ya jawo kes ɗin.
Hayaniya ce ta ci gaba da tashi a hall ɗin. Da yawa sun sha jinin jikinsu da Kisna ɗin, don yau kam sun ƙara tabbatar da ba ƙaramar hatsabibiya ba ce. Ranar sai Ishaq sai guduwa ya yi don bai dawo seat ɗin da yake faɗa a kai ba. Shigowar lecturer su ya sa ta zare earpiece ɗin da ta maƙala tun bayan zamanta da ta yi. Wanda Amina da ke gefenta ce ta taɓo ta. Duk iskancin Kisna tana da matuƙar son karatu, babban burinta a wannan duniyar ta zama lauya. So take a dinga ce mata barista Kisna. Shi ya sa ba ta wasa da karatu, haka ba ta taɓa missing makaranta ba in dai ba rashin lafiya ba. Sosai ta mai da hankali a kan malamin da yake koyar da su. Tana fuskantar komai. Wata irin ƙwaƙwalwa Allah ya bata mai saurin fahimta da ɗaukar abu. Wuyarta ta saka kanta tofa duk wahalar karatu a wajen Kisna sai ya koma ba komai ba. Shi ya sa dole su Surayya ke haƙurin zama da ita don suna amfana sosai ta ɓangaren karatu. Haka kuma ba don ita ba da yawancin karatun ma ba za su yi ba don baya gabansu. Ko da malamin ya fita, tattare littattafan ta yi waje ɗaya, Mina da ke gefenta ta ɗauka ɗaya da nata. Fita suka yi a hall ɗin don ba su da wata lecture ɗin sai bayan awa 2. Library ta wuce suka bi bayanta. Haushi sosai ya kama Suri da Hamida don su in akwai abin da suka tsana bai wuce shiga library ɗin ba. Kuma dolen su su bi ta idan ta je. Haushin Kisna Hamida ke ji ganin yadda ta zama boss a cikinsu, komai sai abin da ta ce za su yi. In ma partyn ne, in ma club ɗin ne, a karatun ma ko'ina ita ce a gaba. Haka ba yadda suka iya suka shiga circulation suka samu duk an zauna, kowacce ta ciro littafin da za ta karanta, suka mai da hankali a kan karatu.